Muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ma haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 42 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata muna jin wasu maganganu na malamai, musamman a ɓangaren har yanzu dai ɓangaren da ake magana akan kafirta mutane ba tare da cika wasu sharaɗai ba da musulunci ya gindaya kafin a ce mutum wane, a ce wane kafiri ne ko fasiki ne ko kaza ne. Mun ji magana a Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin da yake cewa ya wajaba akan dukkan wani musulmi kafin ya yi hukunci akan musulmi da kafirtarsa ko fasikancinsa da ya duba zuwa ga wasu al'amura guda biyu. Na farko, ya magana akan cewa hujja da take nuna kafircin wannan abun ko kafirtar wannan bawan Allah idan ya aikata wannan al'amarin a cikin Alƙur'ani ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya faɗa kafirci ne ko abin da ya aikata kafirci ne. Sannan ya kawo na biyu cewa dacewar wannan hukuncin da wanda ya aikata, wanda yake mu'ayyanin mutum, sanannen mutum, ya dace da shi, ko wanda ya aikata wannan aikin ya dace da hukuncin da ya aikata, ta yanda zai zamto wannan sharaɗan da suke nuna kafircin nasa sun cika a cikin haƙƙin wannan bawa, kuma ba za a rasa ɗaya daga cikin sharaɗan da suke kore wannan ɗin ba. Shine ta hanyar da saninsa da iliminsa ya san hukuncin, ba wai ta hanyar rashin sani ya aikata ba ko ta hanyar wani tawili akan wannan ya aikata ba tare da saninsa ba. To shine ya ce dole a samu wannan sharaɗan sun cika ga ma'ayyanin wannan mutumin. Ya ce sannan kuma bayan an kawo magana a Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin, Mala yake cewa yana daga cikin mafi mahimmancin sharaɗi ya kasance mutum masani ne da wannan saɓawar tasa, abin da ya saɓa yana sane da cewa saɓo ne. To wanda sai ya zamto an wajabta, sai ya zamto kafiri ne ko fasiki ne, tunda ya san abin da ya aikata kafirci ne ko fasikanci ne. Domin Allah ya ce wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk bayanin wannan ya riga ya gabata. Ci gaba da maganar malam a nan shine yake cewa wa bi haza ulimal farqu bainal qawli wal qa'ili wa bainal fi'li wal fa'il, falaysa kullu qawlin aw fi'lin yakunu fiskan aw kufran yahkumu ala qa'ilihi aw fa'ilihi bizalik. Yace saboda haka sai ake iya sanin bambanci tsakanin zance da mai faɗar zancen, da tsakanin aiki da mai aikata aikin. Ba kowanne zance ba ne kuma ba kowanne aiki ba ne yake kasancewa fasikanci ko kafirci da za a yi hukunci akan wanda ya faɗa ɗin ko wanda ya aikata shi akan haka. Mun ji wannan bayanin, wanda ta hanyar shubuha ya faɗi wannan abun ko ya aikata, kaga ba za a kafirta shi kai tsaye ba ko a ce ya aikata kafirci, har sai an tattauna da shi, an ji bayaninsa akan abin da ya aikata, yana da ilimi a kansa ko kuma bai da ilimi. Kaga idan bai da ilimi sai ya shiga cikin wanda aka yi musu uzuri akan abin da ya aikata, ko da kafirci ya aikata ba zai kafirta ba saboda rashin saninsa, sai idan an masa bayani daga nan kuma hujja sai ta hau kansa. Wannan shine maganar da malam yake a nan, cewa An samu bambanci tsakanin zance da mai faɗar zancen, da tsakanin aiki da mai aikata aikin. Ba kowane zance ba ne kuma ba kowane aiki ba ne yake kasancewa fasikanci ko kafirci da za a hukunta shi akan wanda ya faɗa ko ya aikata. Yace wan naziru fi masalikin nasi fi hazal bab yara al-ajab al-ajaif. Yace wanda zai duba a cikin tafarkin mutane a irin wannan ɓangare zai ga abun ban mamaki a tare da mutane. Wa ya'rifu shiddata iftiqarihi ila al-luju'i ila rabbih fi shu'unil hidayati wat-thabati 'ala al-haqqi wal isti'azati min ad-dalali wal inhiraf. Yace saboda haka a nan kuma zai san cewa yana da tsananin buƙatuwa, zai fahimci tsananin buƙatuwarsa zuwa ga komawa ga ubangijinsa, a cikin ya roƙi ubangijinsa shiriya da tabbata akan gaskiya, da kuma neman tsari daga ɓata da kaucewa daga hanya. Wannan shine magana da malam yayi, amma yanda ya zo a cikin Alqawaidul Musla kenan fi sifatillahi wa asma'ihi alhusna na Sheikh Ibn Usaymin. To wannan shine. Sai malam ya ci gaba da cewa fa yajibu indal hukumi ala muayyanin min at-ta'anni wa adamil ajalati wa alla naqula bighairi ilmin wa bighairi adlin wa an natadhakkara da'iman qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka ya wajaba a lokacin da za a yi hukunci akan wani mu'ayyanin mutumi da a yi sannu sannu da kuma a samu rashin gaggawa, sannan kada mu faɗi wani zance ba tare da ilimi ba, sannan kada mu faɗi zance wanda yake ba na adalci ba, sannan kuma mu tuna koyaushe mu dinga tuna faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya kawo, ya ce idza kaffara ar-rajulu akahu faqad ba'a biha ahaduhuma. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya kafurta wani mutum, to lalle haƙiƙa wannan kalma za ta koma zuwa ga ɗaya daga cikin su, ko dai wanda aka kafurta ya cancance ta, ko kuma bai cancanci wannan kafurcin ba, sai ta koma kan wanda ya kafurta wancan ɗin. Wani hadisin, wata ruwaya, Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza kana kama qala wa illa raja'at alayhi. Idan ya kasance kaman yanda ya faɗa cewa wani kafiri ne, wani fasiki ne, wani kaza ne, to shikenan. Idan kuma ba haka ba ne, za ta koma zuwa gare shi, shi wanda ya faɗa ɗin, kalmar da ya jingina wa ɗan uwansa, ko ta kafirci ko ta fasikanci. Nas'alullaha sabata alal haqqi wal asamata min az-zalali, innahu waliyyu zalika wal qadir alayh. Mala ya ce muna roƙon Allah madaukin sarki tabbatuwa akan gaskiya da kuma kamewa daga zillewa, kaucewa daga hanya wacce take ta daidai, domin shi majibincin hakan ne kuma mai iko akan haka. Wa ba'adu, ya ce bayan haka, ayyuhal ahibba, ya kuma soya, faqidatu tauhid taqtadi wujubu takimu shari'a. Yace haƙiƙa aqidar tauhidi tana hukuntar da wajibcin hukunta shari'a, ya zamto shari'a ake hukuntarwa, ita ce gaba akan rayuwar al'umma. Duk abin da za a aikata ya zamto an sanya shari'a a ciki, me shari'a ta hukunta a wannan ɓangare, wace magana shari'a ta yi a wannan ɓangare. To shi yasa yake cewa a nan aqida ta tauhidi abin da take zartarwa shine wajibcin hukuntar da shari'a, wal amalu bi ahkami shari'atil islamiyya, da kuma aiki da hukunce-hukunce na shari'a ta musulunci, fi jami'i manahil hayati min muqtadayat tauhid. Yace a cikin dukkanin ɓangarorin rayuwa na daga abubuwan da tauhidi yake zartarwa. Wasimmatul ula almumayyiza li ɗabi'atil mujtami'il muslim hiya anna hadha almujtami'a yaqumu ala qa'idatil ubudiyyati lillahi wahdahu fi amrihi kullihi. Hadhihi al-ubudiyya allati tumathilu wa tukayyifuha shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Wasimmatul ula, alama ta farko, almumayyizati li tab'atil mujtami'i ko li ɗabi'atil mujtami'il muslim, wacce take bambanci, take tantance society wanda yake na musulmai, shine cewa hakika wannan society yana tsayuwa akan wata ka'ida ne ta bauta ga Allah subhanahu wataala shi kadai, fi amrihi kullihi, a cikin al'amuransa baki ɗaya. To wannan ita ce alama ta farko da take tantance ƙasa ko society inda ake zaune, wannan gari gari ne na musulunci, wannan gari gari ne da ake biyayya ga Allah subhanahu wataala. To zai tantance akan cewa suna tsayuwa ne akan wata ƙa'ida, ƙa'idar bauta ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai a cikin al'amuransa baki ɗaya. Yace hazil ubudiyatu allati tumathiluha wa takayyufuha, ya ce wannan bauta kuma abin da yake kwatanta ta, take fito maka da al'amarin fili a ce ga yanda abun yake, ita ce shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma hakika annabi Muhammadu manzo Allah ne. To wannan kalma, kalmatu tauhid, kalmatul ikhlas, ita ce take misalta maka, take maka bayanin abin da ake nufi ga bauta ga Allah shi kadai a cikin al'amuransa baki ɗaya. Wata ta sai yake cewa wata tamassalu hadhihi al-ubudiyya fil janib al-i'tiqadi kama ta tamassalu fi sha'air al-ta'abbudiyya, kama ta tamassalu fi ma'ana fi sha'airi sawa. Yake cewa kuma wannan bauta din tana misalta maka a ɓangaren abin da ya shafi itiqadi, ɓangaren aqida, abin da ake kudircewa. Sannan kuma tana misalta maka a cikin abin da yake sha'air ta'abbudiyya, ɓangaren abubuwan da yake na bauta, kamar sha'air Islam kenan, a ce kamar kiran sallah, sallah, azumi, zakka, duk wannan yana daga cikin sha'air Islam. To ita wannan kalma ita take bambance maka, take misalta maka yanda za a yi wannan, tana misalta maka dukkanin shari'o'i yanda ya kamata a bautawa Allah subhanahu wataala. Bangare na farko shi al'ubudiyatu fil janibil itiqadi, bauta a cikin ɓangaren abin da ake kudircewa. Akwai ibadu da suke na zuciya, ibadun da ake kudircewa ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala, shi yake gani. Mu da muke al'umma da mutane baki ɗaya ba za mu iya gane abin da yake cikin zuciyar mutum ba, ba za mu iya sani ba sai Allah subhanahu wataala. Kaman tawakkali, dogaro ga Allah, kaman tsoron Allah, kaman abin da yake imani ko kafirci ko makamancin wannan, kaga da a zuciya yake. To Allah kaɗai ya san wannan. Da kuma abin da yake sha'airul at-ta'abbudiyya, ɓangaren abin da yake na bauta, su kuma wannan sukan iya bayyana a zahiri, akan iya ganin mutum yana yi, kamar sallah ko zakka ko kamar aikin hajji da makamancin su. To shine ya ce wannan kalma za ta bayyana maka wannan abubuwa gaba ɗaya. Falaysa abdan lillahi wahdahu man la ya'taqidu bi wahdaniyati Allah subhanahu wataala. Yace ba bawa ne ga Allah shi kadai ba wanda baya kudirce kadaita Allah subhanahu wataala. Duk wanda ba zai kudirce kadaita Allah subhanahu wataala ba, to wannan ba bawan Allah ba ne, ba wanda yake musulmi ba ne. Saboda me? Wa qala Allah la tattakizu ilahan isnain innama huwa ilahun wahidun fa iyaya farhabu wa lahu ma fis samawati wal ardi wa lahu ad-din wasiba afa ghayra Allahi tattaqun. Allah ya ce wa qala Allah la tattakhizu ilahayn ithnain. Allah ya ce kada ku riki Allah ko Ubangiji ya zamto ilahayn ithnain, Ubangiji guda biyu. Innama huwa ilahun wahid, kadai shi Allah subhanahu wataala Ubangiji ne guda ɗaya. Fa iyaya farhabu, zuwa gare ni ya kamata ku ji tsoro, inji Allah subhanahu wataala. Yana da duk abin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne, yana kuma da addini wanda yake tabbatacce. Afa ghayra Allahi tattaqun, shin wani Allah madaukin sarki kuke jin tsoro? To kaga sai ce ba zai zamto bawa ga Allah ba wanda zai zamto cikakken bawa Wanda baya kadaita wahadaniya Allah shine kadaitaka Allah. Walaysa abdan lillahi wahdahu man yataqaddamu bi sha'airil ta'abbudiyya li ahadin ghairillahi aw ma'ahu aw min dunihi. Yace ba zai kasance bawa ba wanda zai tsarkake bauta ga Allah, a ce bawa ne a tsakanin, ma'ana bawa wanda yake tsantsa, wanda yake gabatar sha'airar ta'abbudiyya, yake gabatar da ɓangarorin bauta kamar addu'a ko yanka ko roƙo, yana yi ga wani Allah, to ba zai zamto bawa wanda yake nagarba, wanda yake haka. Ko ya gabatar da wannan abubuwan bauta ga wani Allah, ko kuma ya gabatar da su ga Allah da wani Allah a tare, wanda yake saɓanin Allah. Wannan ba bawan Allah ba ne mai imani. Akwai matsala a cikin wannan imanin nasa. Saboda Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce ka ce sallata da yankana da rayuwata da mutuwata suna ga Allah ubangijin talikai baki ɗaya, ubangijin halittun duniya. Ba shi da abokin tarayya, da haka aka umarce ni kuma ni ina daga farkon musulmai. To kaga nan aka ce, kaga an yi magana akan sha'air ta'abbudiyya ke, abubuwan da suke na bauta kamar sallah ana yin ta ga Allah subhanahu wataala. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sannan yanka, ba a yanka ga kowa sai Allah subhanahu wataala. Akan iya yanka a yi tawassali da yankan domin bauta ce, ibada ce. Ka yanka dabba ka ce Allah subhanahu wataala bauta wannan buƙata ta kaza, Allah ka biya mu dalilin yanka da ne na dabba kaza. Kuma wannan dabba za ka iya, kowace dabba za a iya yanka, kowace kala, ba za a iya tantance a ce ko baka ko ja ko fara ko kaza, domin bauta ce. Duk abin da kai in dai mai kyau ne Allah zai karɓa insha Allah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Ba za ku samu wannan nagarta ba a sai kun ciyar da abin da yake kuna so, abin da yake mai kyau a yi sadaka da shi, abin da yake mai kyau a nemi kusancin Allah da shi, to sai a samu cikakken lada. To shi yasa ana yake cewa sallata da yankana da rayuwata da mutuwata baki ɗaya suna ga Allah subhanahu wataala. Kaga wannan sha'air ta'abbudiyya kin ana gabatar da su ga Allah shi kaɗai. Ba a sallah ga wani Allah, ba a yanka ga wani Allah. Sannan mutuwa da rayuwa a hannun Allah suke. Duk wanda ya rayu yana ƙarƙashin ikon Allah yake rayuwa, duk wanda ya mutu lokacinsa ne Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ajalinsa. Mutuwa tana hannun Allah, shi yake da ikon ya ɗauki rayukan mutane. Ba wani wanda ya isa ya ɗauki ran mutum ba tare da lokacinsa ya yi ba, ba tare da izinin Allah ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah maɗaukin sarki. Wannan kitaban mu'ajjal abu ne da aka rubuta shi, aka wajabta shi, wanda yake zuwa ga ajali, kowa da ajalinsa, kowa da adadin ranakun da zai da shekarun da zai ya bar wannan duniya. To wannan duk alama ce da take nuna alama ta tauhidi da kuma imani. Walaysa abdan lillahi wahdahu ma yatalaqi ash-shara'i min ahadin suwalla an tariqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba bawa ne ga Allah ba da zai kadaita Allah wanda yake karɓar shari'o'i daga ɗaya daga cikin wani mutum wanda yake saɓanin Allah ta hanyar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wanda zai karɓi wata shari'a, shari'o'i wanda ba ta Allah ba, daga wani ɗaya daga cikin halittun Allah yake karɓar shari'a da kuma abin da yake ana shar'anta masa yayi bauta da shi, kuma ba ta hanyar annabinsa ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi ma ya kauce hanya, baya kan hanya wacce take ta daidai. Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababan tarayya ne da suke shar'antawa ko suka shar'anta musu abin da ya shafi addini wanda Allah bai musu izini da shi ba. Kaga babu wannan. Wata aya Allah yake cewa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Abinda manzo Allah sallallahu ya zo muku da shi, ma'ana duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi, ku riƙe shi, ku yi riko da shi. Abinda kuma ya muku hani a kansa, ku hannu, ku nisanci wannan al'amari. Kaga sai yake magana a nan, karɓar shari'o'i yana kasancewa za a karɓi shari'a ne a ce wannan ya zama shari'a, wannan ya zama addini, idan ya zamto zancen Allah ne, Alƙur'ani. Sannan kuma yakan iya kasancewa za a karɓi shari'a daga bawansa wanda yake ya turo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda saƙon Allah ne Allah ya turo shi da shi. A kuskure ne ka ce kai za ka taƙaita a iya Ƙur'ani kawai, dole sai ka haɗa da sunna, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai abin ya tafi daidai. Suna tare da juna, ba a raba hadisi da Ƙur'ani, dole sai an haɗa su, domin wannan yana tafiya da wannan, wannan yana fassara wannan, wannan yana taimakawa wannan wajen a fahimci wancan ɗin. Domin hadisi shi zai taimaka maka, zai fito maka da al'amari fili akan fahimtar wasu abubuwa da Alƙur'ani ya yi magana a kansu. Idan ba da taimakon hadisin ba, ba lallai ka fahimta ba, ba za ka fahimci abin da ake nufi ba. To shi yasa yake cewa a nan ya zamto bawa zai karɓi shari'arsa, abin da zai zamto addini da shari'a a wajensa daga Alƙur'ani yake ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kaga shine wannan sunna din. Fa wajibun ala kulli muslimin alla yaz'anna li hadhihi alqawanin alwada'iyya allati tukhalifu wa tudadu shari'atallahi ko shari'at rabbil bariya jalla wa ala. Yace saboda haka ya wajaba akan dukkanin wani musulmi da kada ya karkata, ya koma ko kuma ya risina, ya sallama zuwa ga waɗannan alƙawaninil wada'iyya, ƙa'idojin da suke ɗan adam ya tsara su da tunaninsa da kuma abin da ya shafi takaitaccen iliminsa. To kada ya zamto ya sallama musu, ya koma gare su, wanda kuma waɗannan ƙa'idoji na constitution da kuma abin da ya shafi ƙa'idoji da dokoki na mutum, to kalifu wa tudadu shari'atallah, shari'at rabbil bariya, suna saɓawa sannan kuma suna kishiyantar shari'a ta ubangijin halittu baki ɗaya, shine Allah subhanahu wataala. Wa yajibu alaihi an yunkiraha, ya ce ya wajaba akan sama da ya inkarin waɗancan irin ƙa'idoji, wa yujahidaha ala qadri istita'atihi, sannan kuma yayi jihadi akan waɗannan ƙa'idoji wajen yaƙarsu gwargwadon ikonsa, gwargwadon yanda zai ba wa addininsa kariya, gwargwadon yanda zai fito da addininsa fili, al'umma su fahimta cewa waɗancan ƙa'idoji da dokoki suna saɓawa shari'a Allah da kuma dokokin da yake a cikin addini. Yace wa awaddu an ubashira man taqatta'a qulubuhum kamadan wa ghayran wa hum la yumallikuna min al-amr shay'an bi anna hunaka bariqatun ko bariqatu amalin fi hadha al-layli ad-damis wa fi hadhihi az-zulumati al-halika. Yake cewa saboda haka a nan nake so in yi bishara ga waɗanda zukatansu suka rarrabu, suka yayyanki, suka cika da abin da yake damuwa da baƙin ciki, wanda ba sa iya mallaka komai a cikin al'amar. Yace akwai hunaka bariqatu amalin fi hadha al-layli adamis, akwai al'amarin da yake musamman a wannan ɓangare ya sifanta cewa a hadha al-layli damis, dare wanda yake mai duhu, wa fi hazihi zulumati alhalika, da kuma a cikin waɗannan dufai wanda suke masu tsananin duhu. Yace fa ha nahanu nara al-ummata bi fadlillahi ta'udu ila Allah ta'ala wa qad bada'at bil fi'li tantaqilu min azminati wa'i ila wa'il azmin. Yace saboda haka a nan muke ganin al'umma baki ɗaya da falala Allah madaukin sarki suna koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sun fara canja halayensu da canza ɗabi'unsu daga aiki bil fi'li tantaqilu min azminatil wa'i, ta hanyar da ake kiyaye Ana amfani da abin da yake kai wa'ayi ne, abin da mutum ya yi tunani, abin da ya hararo, abin da mutum ya yi tunani shi zai aiki da shi. To yanzu an canza, an koma zuwa ga kiyaye abin da yake na zamani ɗin, mai zamani ya zo da shi, wanda al'amarin da ya zo a zamanin ya saɓa wa shari'a ko bai saɓa shari'a, sai a auna shi da tsari na musulunci da kuma tsari na shari'a. Idan ya saɓa wannan shari'a ɗin, kaga za a rabu da shi, a riƙe shari'a. Wa hahiya kata'ibu sahawa al-islamiyya al-mubaraka tatawalla wa tanmu wa ma huwa ash-shababul muslim wal fatayatul muslimat wa ma hiya qulubu amatul muslimina tankiru wa tarfudu kullu amalin min amaliyatil hadami wa takhribi wa taghribi wa tadmiri wa tahtimi fil waqti allazi tantakisu fihi rayatul ibahiyya wal ilhadi wa hadha wa'adullahi wa wa'adullahi haqqun wa sidqun. Yake cewa to saboda haka akwai wasu al'umma alkata'ib kenan wanda suke suna lura da addinin musulunci, musamman wannan shari'a ta musulunci mai albarka, suna jibinta wannan al'amari, sannan kuma al'amarin yana haɓaka. Ya ku matasa daga cikin musulmai maza da matasa daga cikin musulmai mata, ya ce wa ma hiya qulubu amatul muslimina tankiru wa tarfudu kullu amalin min amaliyatil hadami wa takhribi wa tagrib wa tadmiri wa ta'zim. Yace to menene wasu daga cikin zukata na gaba ɗaya daga cikin musulmai da suke inkari, suke jefar da dukkan wani aiki daga cikin ayyuka suke aikata su wanda rushewa ne ga wannan shari'a ɗin. Yace wanda a cikin lokacin akan samu wasu rayatul ibahiyya, akan samu tutoci, ɓangarori da ake fito da su da za a halatta mutane kaza, a halatta kaza, a halatta kaza, a halatta kaza, wal ilhad da kuma ƙetare iyaka. Wannan alƙawarin Allah ne cewa za a sami duk lalacewar al'umma, za a samu wanda suke nagari. Al'umma ba za su zama to gaba ɗaya ɓatattu ba, sai an samu wanda suke ba wannan addinin kariya. Ya ce wannan wa'adullahi alƙawarin Allah ne, wa wa'adullahi haqqun wa sidqun, alƙawarin Allah kuma gaskiya ne. Domin Allah ya ce fasawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Sannan kuma magana da yake cewa dole akan samu dama alƙawari ne da Allah ya yi za a samu kariya ga addinin Allah. Sannan kuma dama an yi bayanin cewa za a samu wanda za su ƙoƙari suke kullum su dishe hasken musulunci, kullum ƙoƙari suke su kawo matsala da cikas ga addini. Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah ya ce suna nufin su dishe hasken Allah, addinin Allah kenan, bi afwahihim da bakunansu, wallahu mutimmu nurihi, Allah sai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ki, addini sai ya ɗaukaka, addini sai ya ci gaba da wanzuwa. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya turo ya aiko annabinsa da shirya, wa dinil haqqi da addini na gaskiya, da yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun, domin ya galaba akan dukkanin addini baki ɗayansa ko da mushrikai sun ki. Addinin musulunci yana sama da dukkanin addinai, kuma shine wanda Allah zai karɓa a matsayin addini. Inna ad-dina 'inda Allahil islam, kadai addini a wajen Allah wanda za a yi la'akari da shi shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan wanda ya nemi wani addini ya zamto ya nasabta kansa zuwa gare shi wanda ba na musulunci ba, ba za a taɓa karɓa daga gare shi ba har abada, Sannan kuma zai zamto yana cikin asararru idan ya mutu akan wannan addini, tunda addini ne wanda yake na ɓata, addini ne wanda yake ba na daidai ba. Yace wa ana alqi bil mas'uliyya ala kulli muslimin wa muslimati. Yace to saboda haka zan dora abin da yake mas'uliyya, nauyi akan dukkanin wani musulmi namiji da dukkanin wata musulma mace, wa uhammiluhu al'amanata fi anna, sai yake cewa fi an yataharraka min al'ana lidinillahi wa Allah ya takasa. Yace to wannan mas'uliya da zan dora kowanne musulmi namiji da kowace musulma mace, zan dora musu amana cewa a motsa kowanne ɗaya daga cikin su ya tashi yayi aiki tun daga yanzu saboda addinin Allah, lidinillahi, ga addinin Allah. Kada ya ai kasala, wala ta kasa, kada kowa ya kasala. Duk gudunmawar da zaka ba wa addininka, ko ya take, ta kowane ɓangare, kowa akwai gudunmawar da zai ba addininsa. To ya ce kowa ya motsa, maza da mata, ku taimaki addinin Allah, ku ɗaukaka addinin Allah, ku ba addinin Allah kariya, kada ai kasala. Wa Allah ya qallilu min sha'ani harkatihi. Yace kuma kada ka karanta abin da yake motsin da zaka bayar ko taimakon da zaka bayar, aikin da zaka ga addinin ka, kakkaraina shi komai ƙarancin sa, sha'anin wannan al'amar. Wa jahadihi lidinillahi azza wa jalla, da jihadin da zaka yi ƙoƙari kenan ga addinin Allah, nan ma kada ka raina. Idan wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, sai ga al'amarin an samu ci gaba, sannan kuma an samu abin da ake nema. Wa Allah yazuna anna dina mas'uliyatu du'ati wal ulama wahdahu. Ya ba da ka'ida mai kyau, yake cewa kuma kada ka yi zato ko kake yi zaton cewa mas'uliya, nauyin addini da karantar da addini da taimakon addini ya keɓanci masu da'awa ne da malamai kawai su kaɗai. Wannan ba haka al'amarin yake ba. Kowa yana da mas'uliya, yana da nauyi a kansa da zai ba wa addininsa kariya, da zai ba wa addininsa wani ci gaba da zai kawo ga addininsa, da kuma taimako da zai kawo addininsa. To shi yasa sai yake cewa kada mutum ya zato nauyin addini yana kaɗai ga masu da'awa da kuma malamai su kaɗai. Bal anta jundiyun lidinillah. Yace kai bar ma dai kai kaman soja ne, komanda ne wanda yake ga addinin Allah, zaka bawa addinin Allah gudunmawarka. Wa anti ayyatuhal muslima amina ala dinillahi azza wa jalla. Yace yake musulma, ke ma fa amana aka baki, amintacciya ce, mai amana ce aka jingina miki akan addinin Allah subhanahu wataala. Kowa addini yana kansa, dole kowa ya ba da kariya ga addini da kuma gudunmawa ga addini. To shine maganar da yake ana. Yace fa hayya qad hana waqtul amal, fa hayya qad hana waqtul amal. Yace ku taho a yanzu, ga lokaci na aiki ya zo, ga lokaci na aiki ya gabato. Fa hayya nataka mana nukafitu jami'an wa natufiqu wa nattafiqu jami'an ala taghyiri hazal munkar ad-dakam bighairi munkar bil hikmatil baliga wal mau'izatil hasana wal kalimatir rafiqa wal khuluqil azaf was sulukil hamida wal amalil mutqin al muwadda'. Yake to saboda haka ku taho, ku taho yanzu, ga lokacin aiki ya zo. Fa hayya nukatifu, ma'ana nutakatifu jami'an, ya ce kowa ya zo ya motsa. Wa nattafiqu jami'an, mai ittifaqi mu haɗu gaba ɗaya, ala taghyiri hazal munkar dakham, akan canja wannan munkari wanda yake mai girma, bi gairi munkar, amma ba tare da munkari ba. Idan ya zamto zaka yi gyara, zaka kawar da abin da yake mara kyau, to ka tabbatar da cewa in ka kawar da wannan abin mara kyau ba zai haifar da wata matsala din ba, sannan kuma ba zai haifar da wani munkarin wanda ya fi wannan ba. To abin da ake tunani ake bayani a nan kenan.
Ya zamto in za a kawo da babban abun da yake abun da ba a so, abun da ya saba wa shari'a, to ya zamto an kawo da shi gaba ɗaya. Ko kuma a'a, ga babban abu za a kawo da shi, a sauƙaƙa abun, a kawo abun da bai kai shi muni ba. To kaga wannan an rage, an kawo da munkari babba, an kawo wanda yake ƙarami wanda bai kai shi, kaga an samu ragi. Nan gaba kaga za a kawo da wannan ƙaramin shi ma insha Allah. To shi yasa yake cewa ta hanyar canja munkari wanda yake babba ba tare da an samu wani munkarin ba, bil hikimatil baliga, da hikima wacce take ta kaiwa matuƙa, abu hanya ta hikima, wal amal mutqin, da kuma aiki wanda yake kyakkyawa ta hanyar kyautata aiki. Ana iya kauda munkari a kyautata aiki. Shi kansa wanda zai canza wani munkari ya kyautata ayyukansa tukunna, ya yi wa kansa wa'azi, ya yi wa kansa a gyara tukunna a karan kansa kafin ka yi wa wani gyara. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai wa kanka hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Kai ma tun kan kai wa wani gyara, ka yi wa kanka hisabi inda kake da kurakurai da gyare-gyare, ya zamto ka gyara tukuna. Daga nan sai ka kirawo ƴan uwanka su ma su gyara, to sai ga al'amari ya gyaru. Amma ba zai yiwu a ce kana cewa a gyara a gyara ka kuma baka gyarawa ba. Lima taquluna ma la taf'alu, kafara maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Duk abin da zaka faɗa ya zamto har zuciya kake faɗansa, kuma kai ma kana aikatawa, kana kwatantawa, to sai kaga insha Allah al'amarin ana fahimta. Shi yasa malamai suka ce daga cikin hikima da kuma baiwa da Allah ya ba wasu mutane malamai, idan suka yi magana sai ka ga ta shiga zukatan mutane, direct take shiga cikin zukatan mutane, su ɗauka su aiki da ita, saboda imani wannan maganar tsakaninsu da Allah suke faɗa, kuma har zuciyarsu suke faɗa, ba wai iya baki ba ne suke faɗa wannan kalma. Sai ga da ta sun yi magana ta yi tasiri ga al'umma saboda wannan takawar da tsoron Allah da yake cikin zuciyarsu. Saɓanin wani ga iya zance, ga komai, ga bayani, ga bai, to amma kuma maganar babu ikilasi, maganar ba dan Allah ake yi, to sai ga ba za ta yi tasiri ba a cikin mutane. Ko da an faɗa ba za ta je ko ina ba, al'umma ba za su karɓa ba saboda babu ikhlasi. To shi yasa nan yake cewa ya zamto an yi wa'azi bil hikmatil baliga, da hikima wacce take kaiwa matuƙa, da kuma wa'azi wanda yake mai kyau, wanda za a yi masa gyara, a yi masa wa'azi, a kyautata, a girmama ba tare da an wulaƙantar ba. Sannan wal kalimatur raqiqa, da kuma kalma wacce take mai taushi da za a yi amfani da ita wajen wannan wa'azi din. Sannan wal khulqul azib, da kuma ɗabi'u wanda suke masu tsafta, wasulukil hamida, da kuma tafarki wanda yake abin godiya da za a bi wajen wannan da'awa, wal amalul mutqin, da kuma aiki wanda yake kyakkyawa da za a kyautata shi. Fa hayya tahammalul aman, yake cewa ku taho ku ɗauki wannan amana da take kanku. Wa rafi'ur rayata, rayatat tauhid, ya ce ku ɗaga tuta ta tauhidi, addinin musulunci. Wa allimun nas al-islama bi ma'anahu kullihi wa muqtadahi wa ma'ana wa muqtadahu kullihi, ya ce ku sanar da mutane musulunci da ma'anarsa ta gaba ɗaya da kuma abin da yake zartarwa baki ɗaya. Kowa ya ba da gudunmawa ga addininsa gwargwadon iko. Wala budda lakum ayyuhal adhira, ma'ana wala budda lakum ayyuhal al-akyar lil qiyami bil amali al-jiddi lil islam fi hadhihi zurufi ar-rahina allati tahayyaha ummatuna min fahami hadhihi al-umur allati sa'azkuruha fahaman jayidan hatta la yad'i ahadun annahu la ya'rifu dawruhu wa la ya'ni muhimmatuhu wa la yadruku ab'adul wazifa allati sayukallifu biha ko sayukallafu biha. Yake cewa saboda haka ba mu bakawa ya ku bayan Allah da a tsayu a yi aiki wanda yake da gaske ga addinin musulunci, musamman a wannan lokuta da suke abubuwa sukan iya bujurowa Kowa a fahimtar da shi al'amura. Malam ya ce insha Allah za a yi magana akan al'amura muhimmai nan gaba ma, wanda za a fito maka da al'amuran fili. To sai ke cewa wanda ya zamto ba tare da an samu ɗaya daga cikin mutane yayi da'awa cewa bai san menene daurinsa ba. Ai annahu hatta la yad'i ahadun annahu la ya'rifu dawr. Har ya zamto ɗaya daga cikin mutane ba zai da'awa cewa bai san ma menene daurin da zai bayar ba. Shine kamar misali abin da zai bayar, gudunmawar da zai bayar, menene abin da zai zamto ya gudana a kansa a cikin addinin musulunci. To idan aka yi wannan abubuwa aka fito da al'amari fili, kowa zai gane abin da yake matakinsa ga addini, irin daurin da zai bayar, gudunmawar da zai bayar ga addininsa a ɓangare kaza, shi wani ma shi ma ya fahimta ga irin gudunmawar da ta keɓance ni a ɓangare kaza, rawar da zan taka a wannan ɓangare. Wala ya'ani muhimmatu, sannan kuma sai ya zamto idan ba a yi masa bayani ba, ba zai san menene muhimmancinsa ba ga wannan addini din. La yadruku ab'adul wazifa allati sayukallafu biha, sannan kuma ba zai riski abubuwan da suke aikin da ya zamto an kallafa masa ba, wajibi ne, tilas ne, sai ta hanyar bayani zuwa ga wannan al'amura baki ɗaya. To a nan gaba malam zai yi bayani ga wasu abubuwa wanda za a ƙara fahimta cewa ashe kowa zai iya ba da gudunmuwarsa ga addininsa, kowa zai iya ba da taimakonsa da kariyarsa ga addinin musulunci ba tare da an keɓance wasu mutane a ce sai iya su kaɗai suke da haƙƙi ko kuma suke da nauyi akan ba da gudunmawa ga addini ba. Za mu ci gaba a lokaci na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Wanda suka mutu daga cikin al'umma musulmai baki ɗaya Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yaye musu, Allah ka yafe musu, Allah ka rahamshe su. Sannan kuma marasa lafiya gida da asibiti wanda suke ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wanda za a yi wa aiki da dukkan wanda suke kwance a asibiti ake jiya su, Allah ka kawo sauƙi, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka sa ka fara ne, Allah kuma ka sauƙaƙa al'amarin ka kawo cikin sauƙi. Sannan a ƙuncin rayuwa, tsadar rayuwa da tashin hankali da musiba da talauci da kuma fitintunu na zamani wanda muka sani da wanda muka sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.